Kaji kiɗin yaro mai lokaci na tare da manya na cindo ɗan gurin maɗa.
Wasan damben gargajiya dai wasa ne wanda yake tara ɗimbin matasa, sannan wasa ne wanda yake tattare da nishaɗi da ɗebe kewa da tunani ga masu sha'awar kallonsa a yayin da ake fafata damben. Hakan ne yasa ƙungiyar damben Maraban Nyanya, wato Idris Ɓamɓarewa, ya saka gasar naira ɗaya ɗaya har naira 500,000 na mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa Usman Boss da kuma Sardaunan matasan Maraba kuma katikan Maraba na farko Alhaji Ahmadu Ibrahim. Wannan damben gasa na naira ɗaya ɗaya har naira 500,000 za a fara shi ne gobe Ladi 29 ga watan 11 shekara ta 2020 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, wanda ya haɗa 'yan dambe daga ɓangarori daban-daban, ɓangaren kudu da kuma ɓangaren arewa da ma ɓangaren gurmaɗa. Wanda zai buɗe wannan dambe a gobe Ladi 29 ga watan 11 shekara ta 2020 shine Sardaunan matasan Maraba kuma katikan Maraba na farko Alhaji Ahmadu Ibrahim. Ganin haka ne yasa muka nemi Sardaunan matasan na Maraba ko me zai ce game da wannan wasa.
Al'amarin nan dai wannan na kuɗi da Ɓamɓarewa ya sa na naira 500,000 na wannan gidan dambe, al'amari ne wanda ya same mu, ya shawarce mu, ya gaya mana, kuma mun ga ya dace da hakan mu yi hakan don mu jawo hankalin 'yan dambe su gane cewa abin da suke fa sana'a ne. Ya kuma kamata duk wani matashi ya riƙe sana'ansa hannu bibbiyu. Da ya same mu ya gaya mana, muka ga mu ma ƙoƙarin da za mu yi da taimakon da za mu ba da muka ba da, da shawarwarin da kuma za mu iya ba da muka bashi, don mu ƙara ma 'yan damben nan ƙarfin gwiwan cewa su san cewa abin da suke fa sana'a ne, kuma duniya ta sani, kuma ya cancanta su tsaya a kan sana'ansu ba a kan shaye-shaye da faɗa da hayaniyan banza ba. Ya kamata duk mutumin da aka san sa akan sana'a to ya tsaya akan sana'ansa. To don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa da wannan shine musabbabin abin da ya sa muka cusa kanmu a cikin wannan al'amari, muka ba su gudumawa, muka kuma ƙoƙarin mu ga cewa mun dace mu kasance a wannan waje tare da su don mu ga an yi wannan taron lafiya, an gama shi lafiya. Don duk wani ɗan dambe ya san a duk inda yake to ya san cewa shi fa yana sana'a ne, kuma yana tare da mutanen da za su taimaka mar ko dare ko rana, kuma muna da shirye da mu taimaka mar. Alhamdulillah, har na samu ganawa da shi kwamishinan wasanni, ya tabbatar mana da cewa wannan al'amari da Ɓamɓarewa yake ba ƙaramin jin daɗin su suke ba daga gwamnoni da sauransu, don yana rage wa matasa ayyukan yi da wasu shiririta da waye, yana kuma ɗauke ma mutane hankali da dukkan wani shirme sometime ma inda ake zuwa kallon da sauransu. To dalilin da yasa kenan muka ga cewa ya dace mu ba da ƙarfi akan cewa mu ga cewa duk sati ko duk wata muna ƙoƙarin mu ga cewa mun contribution na kanmu da kanmu, daga mu har aminin mu Ɓamɓarewa mai wannan sana'a, don mu ƙara mar ƙarfin gwiwa ya jawo hankalin kan 'yan dambe su kasance a wannan gida suna mai da hankali, suna sana'arsu cikin nutsuwa, suna kuma jin daɗi. Don so tari da dama ana zagin 'yan dambe, ana cewa 'yan iska ne, ɓarayi ne, waye waye. To muna son mu nuna wa duniya cewa fa abin nan da suke ma gwamnati ta sani, sarakuna sun sani, kuma sana'a ne su ma, kuma mu nuna musu cewa hakan su ma su san da hakan don su riƙe sana'ansu hannu bibbiyu. Shine musabbabin da ya sa muka shiga cikin wannan al'amari mu.
Misali Sardauna, wannan wasa na dambe wasa ne na matasa, wanda kuma su kansu 'yan kallo ɗin za ga yawanci matasa ne wanda suke zuwa su kalli wannan harka ta dambe. Kai kuma kana shugabancin matasa a nan Maraba. Wani irin hikima kuke bi wajen ku ga kun haɗa kan matasa?
Eh to, yana ɗaya daga cikin wannan al'amari da muka fara irin hakan. Kaga a haka ne za mu samu matasa za su zo, wanda ba mu sani ba za su zo, za su sani da yanayin jawabin da muke dan aka zo gidan dambe a shiga lafiya, a tashi lafiya, a zanna lafiya, da nuna cewa lalle muna ƙoƙarin cewa mu ga matasa sun samu abin yi. Muke farawa da irin wannan gidajen dambe, har akwai wasannin ƙwallo ma da muka sa musu kofi da waye dukan, dan mu ƙoƙari mun haɗa kanmu mu matasa, mu ga cewa muna da joint inda za mu haɗu a cikin raha, wanda ba mu sani ba mu san shi, wanda ya san mu mu ƙara sani, mu ƙara tattaunawa, ana wannan wasa, ana wasa na raha da dariya, dan da matsaloli ma mu gane ina ne matsalolin yake, mu ƙoƙarin ganin cewa mun magance abun. Dalilin haka muke ga cewa muke ƙoƙarin sa irin wannan abubuwa hakan.
Misali shi wannan mai gidan wasa Idris Ɓamɓarewa ya ce da gudunmawar ku ne duka wannan al'amura suke tafiya, har ma kun sa doka a shi wannan gidan dambe, babu shiga da makami, babu kuma shiga da madarar sukuda. Duk wanda kuka ga ya shiga ba za ma a bar shi ya shiga ba, kun sa jami'an tsaro. Har yanzu akwai wannan tsari naku ko kuma dai tsarin ya rushe?
A yanzu ne ma tsarin take. Dan a dalilin da ya sa a wannan tsarin.
Shi yasa muke kasancewa a wajen duk lokacin da za a yi wannan wasa. Muna ƙoƙarin mu karɓi mic mu gaya wa jama'a wannan al'amari fa su san cewa sana'a suke, sana'a kuma kowa zai iya zuwa wajen sana'anka ya sayi kayan sana'anka. To don haka baka san waye zai zo wajen ba. Wannan gida da kake gani yana ɗaukan manyan ma'aikatu, daga sojoji zuwa polisa zuwa SS zuwa sarakuna wanda ma ba na yankin nan ba, masu sha'awan wasannin gargajiya za su zo a ƙananan kayansu za su shigo. To bai yiwuwa mu bar cewa ana wannan rashin kunya. Kuma wannan damben shine hanyar da za mu nuna wa jama'a shaye-shaye matasa 'yan uwanmu ba abun yi ba ne. Don a wannan wajen ne dama ake haɗuwa a irin wannan shaye-shayen. Muke ƙoƙarin mu ga cewa muna yi musu nasiha, muna nuna musu cewa su rage. Kuma alhamdulillahi akwai wani taron kofi da muka yi haka, an yi shi lafiya, an gama lafiya, mun sa doka, ba a shiga da wukake ba, ba a yi wannan shaye-shaye ba. Akasari ma da muka ga cewa lalle akwai lalurin wannan shaye-shayen, mun ware wani keɓi, wani gefe wanda daga cikin 'yan kallon lalle akwai wanda suke da damuwa da wannan shaye-shaye, muka ce to da Allah su kasance a wannan gefen. Sannan shi ma kuma akwai irin label ɗin abun da muka sa na shaye-shaye, kamar sigari ba za mu iya hana shi ba tunda ya riga ya bi jiki, akwai mutane da dama suna wannan. Amma irin su wiwi, su sholi, su mutum ya sha ƙwaya yana tangaɗi, ko kawai mutum yana cikin jama'a kaga ya kunna sigari bai san waye a gefensa ba, wannan mutum yana sha'awan hayakin nan bai so. Akwai wanda hayaki ma zai dame shi ko asma ko wani abu. To irin wannan abun muna ƙoƙarin mu kiyaye, muna kuma jawo hankalin kan 'yan dambe da masu kallon, dan Allah dan Annabi, dan a rage shaye-shaye. A irin wannan hanya muke samu muke faɗakarwa, muke kuma gamsuwa da junanmu, kuma muke rarrage abubuwa. Kai ba ma gidan damben ba, har ma aka tashi wannan yankin area gidan damben, duk wannan dokan yana amfani. Muna sa idanu, ko ba ranar dambe ba muna gani ana wannan taro a wannan wajen lafiya, ba dare ba rana, dan wajen mu ne na hira. Mun sa jami'an mu a wajen, matasa wanda suke kula mana da irin wannan wanda zai zo mana da tashin hankali ko wani makami ko waye. Dan ma za a yi shaye-shaye, akwai guraren da aka keɓe a cikin lungu, ba fili haka ba ana yi. Kuma insha Allah muna ƙoƙarin ganin mun kiyaye abubuwan biiznillahi ta'ala. Dan Allah da Annabi muna kira da dukkan wani matashi da ke area Nasarawa State, kai ba ma Nasarawa State ba, ko ina, ya kasance a wannan waje na farko. Na biyu, da Allah dan mutum zai zo ya zo cikin nutsuwa, cikin hayyacinsa. Sannan kuma duk mutumin da zai zo muna so ya zo cikin farin ciki kuma ya koma cikin farin ciki. Dama abin da ya sa muke ƙoƙarin mu ga mun kasance a wajen ya zama mu muka fara budewa, ko da waye ne ma daman don mu kira 'yan uwanmu da nasiha da jan kunne. Nasihan kuma shine da Allah da Annabi duk wanda zai zo wannan waje ya tabbata ya zo salun alun ba tare da wani makami ko wani kayan shaye-shaye ya jika ya zo da shi don ya sha a wannan waje yana mana rashin kunya ko ya murza ko wani abu ba. Dan Allah muna nasiha a irin wannan abun, dan Allah matashi ya kiyaye mana wannan abun, dan kun mutum ya zo mu sa an kama shi ko an yi wani abu ya ga cewa mun cimar mutunci. Mu kuma ba muna yi ba ne don mu cima matasa mutunci, muna yi ne don mu haɗa kanmu mu matasa, mu gane cewa fa duniyar nan ta riga ta ƙare yanzu, kuma lokaci ne namu, lokacin da ya kamata ne mu dinga haɗa irin wayannan kwamiti muna tunatar da junanmu. Dalilin da ya sa muke haɗa wannan al'amari kenan, don mu dinga tunatar da junanmu. A wannan waje za ka duba ina wane, yaya rayuwar wane ya kasance, ina wane yake, shekarun baya wane yake da sauransu, ya damben wane yake, wane ya tsaya a dambensa, eh a shaye-shaye ne ya kashe shi waye, yanzu kuma a damben nan da kana yi ne baka san meye ma'anan yin ka ba. Amma yanzu an falillahi alhamdu za ka yi dambe za a sama competition 500,000, 300,000. Muna sa rai insha Allahu ba da jimawa aka gama wannan lafiya za mu yi ƙoƙari za mu yi creating ko mu sa na 700 ko na miliyan 1. Har akwai alkawarin mota ma da muka yi, amma to muka ga cewa don mun ba da motan ma nawa motan take, ƙarshen ta za a iya siyo tsohon mota ne da sauransu. Za mu yi ƙoƙari ne muna sa kuɗaɗe don su samu jari abin yi mu kafa su. Duk wanda muka yi Allah ba shi nasara ya ci, za mu yi ƙoƙari a wannan waje mu ga an ba shi filin da ya yanki shago ya zuba kayayyaki na sana'a a wannan yankin wajen, yana ɗan sana'a, muna monitoring na rayuwarsa da sauransu insha Allah ba da jimawa ba. To alhamdulillahi, na farko dai kafin in je ga ko ina za mu fara daga kanmu babanmu, so Sarkin Karo, don yana ɗaya daga cikin wanda Allah Ubangiji ya ba sa basira da hikima, wanda bai damu da rayuwar kowa ba, shi dai ya damu da rayuwa a zanna lafiya.
Dan zai wuya ka ga cewa Sarkin Karu ana wata hayaniya ko wata damuwa ko wani abu wai na ƙabilanci ko na waye, ka ga ya sa bakinsa bisa wai ya koyi bayan wani. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dukkan yankin Abuja ba wajen da ake dambe hankali kwance, ko ina aka samu kuma aka ce za a yi dambe, ba zai ce a'a shi sai an ba shi wani kasonsa ko wani abu ko wannan ba, ba ruwansa. Shi dai nasiyansa a zanna lafiya dan Allah, kowane jinsi ne a wajen nan dan za a yi zaman lafiya, shi yana da buƙata. To wannan goyon baya da ya ba mu yana ɗaya daga cikin da ya sa har a state ma muka samu wannan goyon baya, ko in ce Ɓamɓarewa ya samu goyon baya, don za ka duba a yankin Abuja daga gidajen drama zuwa gidajen dambe ba inda ya fi Nasarawa State nan Mararraba. Amma alhamdulillahi duk inda ake wannan al'amari ba za ka taɓa samun tashin hankali daga kan sarakuna ko kan masu gidajen wasan ko sauransu ba. Ganin haka shi yasa gwamnati ma suka ce to ai ya dace su shiga. Kuma alhamdulillah iya gudumawa suna badawa, su ma masu gidajen damben kuma suna ba mu gudumawa a gwamnatance, a sarakance, duka suna biyayya iya inda ya kamata. To alhamdulillah mun gode ma Allah da gwamnati ta san cewa lalle tattalin irin wayannan mutane yana da amfani.
Bayan mun gama jin ta bakin Sardaunan matasan Maraba, mun nemi jin ta bakin mai gidan damben Maraban Nyanya, Idris Bambarewa, kuma ya bashi ƙwarin gwiwa ya sa wannan gasa ta naira ɗaya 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 har naira 500,000 na mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa da kuma Sardaunan matasan Maraba, ya ƙara min haske da cewa.
Alhamdulillah, kamar yadda na saba gaya wa 'yan kallo, wannan kwamishina da muke ba samu kwamishina kamar shi a Nasarawa shi yana da lallai kyautawa da kuma soyayya da ya gwada mana, yana sha'awar wannan harka namu kuma yana son ci gaba ba ko da yaushe in ya zo zai ba mu sha'awa ya mai mata zaman suna da aiki dare abu ne wanda yana da shi. Sai na ga to lallai da bawan Allah ya nuna yana son mu, mu ma mu nuna muna son shi. Na gane cewa mutumin kirki ne, shi ya sa muka sa wannan kofi shi. Masha Allah za a fara wasan, Allah kai mu ranar Lahadi.
Kowanne ɓangare mutum nawa ne za su buga wannan wasa?
Kada magana ya tsoro ne ya buga wasan, masha Allah.
Haka dai kwana nawa za a yi a wannan wasa a gama, ko kuma a rana ɗaya za a gama shi?
A za mu yi wa fara wannan gasa zuwa da wayan za su ga idan aka buga maza a ranar final, ƙarshen wata za mu yi final, masha Allah.
Daga ƙarshe mun nemi jin ta bakin kwamishinan wasannin jihar Nasarawa, Alhaji Usman Boss, ko me zai faɗa game da wannan wasanni da aka sa da sunansu, amma har zuwa haɗa wannan rahoto ya ce ba zai samu damar yin magana ba saboda yanayin aiki, amma yana goyon baya 100% kuma su za su ba da goyon baya a lokacin da ake wannan wasanni, ganin matasa sun samu aikin yi a jihar Nasarawa. To ko wannan dambe zai sa matasan su ƙara haɗa kai? Ƙarshen wannan rahoto kenan, Aliyu Muhammad daga gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya.
Rabi jalla mai go.